Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim. Yan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin ko mun kammala a bayani a cikin Kitabul At'imati. Wanzu za mu tashi ko babu saidi wazzaba'ihi, babi da yake bayani a cikin farauta da kuma yanka. Babi da yake bayani a cikin farauta da kuma yanka. Ita farauta halacce a tsarin addinin Musulunci, kuma Allah ya halatta ta ga waɗanda suke matafiya akan hanya ko kuma mazauna gida. Ya halatta su yi farauta ta abubuwan abin da Allah ya halatta a yi farauta a kansu. A dabba ta ruwa ce ko dabba ta tudu ce, to ya halatta a yi wato farautarta. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, musamman an duba Suratul Ma'ida, ta zo da bayani akan abubuwan da Allah tabaraka ta'ala ya halatta. A uhilla lakum saidal bahri, ko kamar yadda za mu gani a cikin wato ainihin bayanin ko kuma a cikin hadisan sun nannaɗo wa'annan ma'anonin cewa Allah tabaraka ta'ala uhilla lakum saidal bahri, Allah ya halatta muku dabbar da aka yi farautar ta a ruwa, wa ta'amuhu, ya halatta muku abincin da yake a cikin ruwa. Sai Allah ce mata allakum, dan jin daɗi da alkhairi da amfani a gare ku. Saboda haka farauta halal ce ta dabbar da take ruwa wanda za a yi su da shi, ko kuma ta wanda ake cewa na tudu, kamar wanda za a kai musu hari. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya halatta mana yin farauta, sannan ya halatta kashe abin farauta a wani wajen. Yadda ya halatta farautar, to kuma ya halamta yin ai farautar ko a kashe dabbar farautar, kamar wanda yake cikin halin aikin hajji. Wala taqtulu saida wa antum hurum. A wata ayar Allah tabaraka ta'ala yana faɗa cewa kada ku sake ku kashe dabba da zummar farauta alhali in tana cikin harami ko ku in kuna cikin haramin, kamar yadda yake ya allazina amanu la taqtulu saida wa antum hurum. Kar yanda ku yi imani da Allah, to kada ku kashe dabba da niyyar farauta ko dabbar farauta alhali kuna cikin harama da hajji, ko kuma alhalin ita dabbar farautar tana cikin harami, tana cikin harami. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, Allah ya ce to fa jaza'u mislu ma qatala minan ni'am. In ma ka kashe dabba kana cikin aikin hajji ko tana cikin harami, ko kai kana cikin aikin hajji ko kana cikin harama da hajji ko umara, to sai ka ba da jaza'in wannan dabbar da aka yanka. Saboda haka Allah ya halatta farauta, amma ya haramta a yi ta lokacin ana cikin harama da hajji. Shi yasa mun karanta a Muwaɗɗa Maliku, Annabi sallama an kawo masa dabbar da aka yi farauta ta jakin dawa, ko manzo Allah ya sauran sahabbai ba su ci ba, amma manzo Allah ya karɓa ya ci. Manzo Allah ya ce dama dan ku aka yi farautar, ta ce ba dan mu aka yi ba. Manzo Allah ya ce to ina nawa. Kenan wanda yake cikin harama da hajji baya halatta yayi farauta, ba a halatta a yi masa farauta. Sannan baya halatta ya kashe dabba take cikin harami na Makka sai wadda aka keɓance, illa mastusniya, sai wadda aka keɓance ta. Shi yasa farauta halal ce kuma haramun ce a waɗansu guraren. Sannan akwai dabbobin da yake a iya farauta da su, akwai kuma waɗanda ba a yin farauta da su. Wanda ake farauta da su za a faɗa maka su ne abin da hadisin nan zai yi maka bayani akan dabbar da ta halatta a yi farauta da ita. Ba wai dan a ajiye a yi wani amfani da ita ba, an ajiye ta dan farauta ko dan gadi ko dan tafiya kiwo. To duk ya halatta irin waɗannan dabbobin da ake farauta da su. Farautar a iya yi da mashi, a iya yi da takobi, a iya yi da bindiga, a iya yin farauta da kibiya, a iya yin farauta da tarko. Wata dabbar tarko za ka sa kai farautar ta da shi ka kama ta. Kamar kifaye, kaga za ka yi farautar su ne da me, da wannan fatsa ko koma ko dai wani abu da ake yin farautar tasu da shi. Ma'ana ita farautar ba abu ne da kake yanke za ka same shi ba, sai abin da Allah ya baka. To akwai dabbar da in ka harba ka ganta ya halatta ka ci, akwai dabbar da in ka harba a yanayin da ka ganta baya halatta ka ci. Akwai dabbar da ake farauta da ita, shahu ne, kare ne da sauransu, a iya yin farauta da su, amma da sharaɗin in an koyar da su farauta. Sai in ka koyar da shi. In dai kare baka koyar da shi farauta ba, to baya halatta ya farauto abu ka ci.
Sai in ka koya masa yadda ake farauta, sannan ne ya halatta a yi farauta da shi. To dai za mu ji a cikin wannan babin.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال.
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙare da a gare shi, ƙala Abu Huraira ta ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce,
من اتخذ كلبا إلا كلب ماشية أو صيد أو زرع إن تقص من أجره كل يوم قيراط.
to Subhanallah, subhanallah. Manzon Allah sallama ya ce, man haza kalban, duk wanda ya riƙe kare, kalban da manzon Allah ya faɗa a nan gurin, to ya haɗo duk wani kare. Wannan tanwinin yana nuna duk wani nau'in kare, duk mutumin da ya riƙe shi. Sai annabi ya ce in tuqisa min ajrihi kullu min qiradun, za a zobe, za a zare, za a cire girman dutsen Uhudu a cikin ladansa a kullum. Shi yasa za ga iyayenmu fa sun tsani kare, sun tsane shi. Har ma wani kare da ya zo ya gitta, manzo Allah ce da kare da mace in suka gitta ta gaban ka, sallaka ta ɓaci. In ko ka gama bakin kare, annabi ya ce aljani ne tare da shi. Musulunci yana kyamatarsa. Manin takhaza kalba, duk wanda ya riƙe kare, in tuqisa min ajrihi, za a tauye daga ayyukansa na alkhairi, daga ladan da ya samu kulla yaumin, kowace rana, ƙira ɗon gwargwadon dutsen Uhudu. In ji wasu malamai suka ce ƙiraɗin ana nufin kamar girman dutsen Uhudu shine ƙiraɗi. Kamar mutumin da ya bi aka yi mutuwa yi wa gawa sallah, yana da ƙiraɗi biyu. Ƙiraɗi na farko kamar girman dutsen Uhudu in aka yi sallar gawa da shi. In ya bi gawar zuwa makabarta yana da wani ƙiraɗin. Shi yasa wanda duk aka yi mutuwa yana da ƙiraɗi guda biyu kamar girman dutsen Uhudu sau biyu a gurin Allah. To duk wanda ya aje kare a gida, kullum kwana ɗaya ana zabtare masa nauyin aikinsa kamar nauyin dutsen Uhudu. To ka san rahmatan lil alamina, sai manzo Allah ya ji haka da ya faɗa ya ce illa kalba mashiyatin, karen da ya halatta ka riƙe, karen da yake taya ka kiwo. Za ga ai Fulani in suna tafiya da dabbobi ana tafiya da kare. Wannan karen ana koya masa yadda zai hana dabbobin nan ɓanna a cikin gonakin mutane. Kana da dabba 100, waccan ta yi can, waccan ta yi can, ai ba lallai ba ne in ta taho za ta yi wani ɓannar ka gane. Amma in ka koyar da karenka cewa abu kaza baya halatta su ci, to karen zai riƙa bin su, kuma da sun zo za su shiga gonar wani zai musu haushi ya hana su. Ina fata an gane. To riko wannan karen in ka riƙe dan wannan ma'anar, annabi ya ce to kai ba za a taɓa maka ladanka ba. Au
صيد.
Ko karen da ka riƙe shi dan yin farauta, duk karen da ka ɗauka dan kai farauta da shi, farauta, to ya halatta ka riƙe kare dan farauta. Au Ko karen da yake gadi a gonarka, to ya halatta ka yi riƙe kare don yi maka gadi a gona.
زرع.
Saboda a daɗin za ka ga mutane ana yawan ɓanna da waɗansu dabbobin in dare ya yi. To in ka sa kare yana yin haushi, ko da ya ga wani alama, to zai hana maɓannaci shiga wannan gonar taka. Shi kuma al'adar kare duk inda ya haushi to zai ɗaga mutum hankali ne, saboda shaidanu ne a tare da shi, musamman ma a ce baka san yana guri ba, in dai yayi haushin sai ya tsinka zuciyarka, saboda shaidanin da ke tare da su. To wayannan karnuka guda uku su ne kaɗai suka halatta, su ne kaɗai suka halatta.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin, suka rawaici wannan hadisin. Shi ya sanya shi riƙon kare kamar da yadda aka faɗa halal ne a waɗannan ma'anoni guda uku. To yanzu kaga kamar yadda duniya ta canja, abubuwa suka lalace, mutum dan ya riƙe shi a gidansa ai sai ya zamo kamar mai gadin. Idan ya zama a iya gidanka ne, sai dare ya yi ƙarfe 12 ko 10 an kwanta, sai ka sake shi ya yi ta yawo a tsakar gida don ya kula maka da gefen katangarka. Ko in asuba ta yi ka fito sallah, a mai da shi kejinsa. To.
To ba za a ce ya an yi laifi ba, musamman saboda yadda yanayin tsaro ya canja a cikin mutane. Da yawan malamai suna kyamatar kare, suka ce duk gidan da kare yake mala'ikun rahama ba sa shiga. Dan kwikwiyo ya taɓa zama a gidan Annabi sallama, manzo sallama ya ce a fita da shi, ya ce ai mala'iku ba za su shigo matuƙar akwai wannan kwikwiya, ma'ana ɗan ƙanƙanin kare, a fita da shi. Sai da aka fita da shi daga gidan ma'aikin Allah. To shi yasa malamai suke kyamatar kare. Suka ce kamar Alƙali Iyad, Allah ya saka masa da alkhairi, yake cewa ai shi matsalar kare yana tozarta duk mai mutunci ne, baya ƙoƙarin ya hakkewa wani sai ya ga wanda yake da mutunci sannan yake hakke masa. Kuma akan ajiye shi a gida wani lokacin sai ya hana mala'ikun rahama shiga wannan gida. To in rashin shigan mala'ikun rahama sai ya kasala ta samu mutanen gidan su kasa miƙewa su yi aikin ibada. So da haka sai saɓan Allah kawai ya yawaita a cikin wannan gida. Shi ya sanya suke kyamatarsa. Sannan kuma duk sanda kare ya sa baki a cikin ƙwarya to ya najasta ta, kamar yadda muka karanta a farkon wannan littafin. Iza walaga fihi kalba fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an ulahunna bi turabi aw ukhrahunna. Manzo sallama ya ce mana kare akwai najasa a cikin ƙwarya, idan yana yin lallagi to ba za ta yi wanka ba. To in ka sa kare a gidanka yana yawo, ai sanda zai sa baki a wani abu ma baka sani ba, to ya zuwa maka wannan ƙwayoyin jarasim din, wannan cutar da illar a cikinsa. Saboda haka sai kai ƙoƙari ka kauce masa. Shi yasa da yawa daga malamanmu suka haramta ko suka kyamaci yin amfani da kare a cikin gidaje, ba sa so. Da yawa daga cikin wasu malamai ko suka ce ba laifi a riƙi kare in dai dan yi maka gadi ne, to babu laifi ka riƙe shi. Wasu kuma malamai suka ce kwata kwata ko dan gadin saddan lizzari a ci, an ce mala'ikun rama ba sa shiga, to me amfanin ka da shi? Ka kauce masa kawai, sai ka nemo wasu mutane wanda za su iya maka wannan gadin a gidan naka. To mu ikon Allah ma a Najeriya karen ya fi mutum, tunda alamun ɗin da aka ware za a ci da karen ya fi abin da ake ci da mutane. Yan prison ɗin da aka sa ya gadin su ko ya kula da su, to abincin da shi ake bawa karen ya fi abincin da ake bawa su yan prison ɗin. To kaga karen ya fi mutanen kenan, ya samu daraja a gurin mu. Allah ya kiyaye.
وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه
Wannan hadisin kenan ya nuna mana ya halatta mutum ya yi farauta. Bayan kuma an halatta a yi farauta, to kuma ya halatta a riƙe kare, karen da za a yi farauta da shi. Ya halatta a riƙe kare wanda za a yi kiwo da shi. Ya halatta a riƙe kare wanda za a yi gadi da shi a cikin gona. Ya halatta. An banda wayannan gurare uku ba inda ya halatta mutum ya riƙe kare. Za a ga gaba ɗaya mu kyamata kare ake a cikin mu'amalar mu. In ka mutum yana riƙe kare sai a ce da ɗan daba ne, ai sai ɗan daba ko shine zai riƙe kare. Wani Adi bin Hatimin, daga Adi bin Hatimin Allah ya kare da gare shi ya ce,
رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce,
إذا أرسلت كلبك فاذكر اسم الله عليه.
duk sanda ka cuna karanka, ka cuna karanka ya maka farauta, to sanda ka cuna shin kai bismillah, ka ce bismillah sai ka tura shi. Sharaɗin farko kenan.
نعم.
Yasa sharaɗi in za ka sa kare ya maka farautar dabba, to ka tura shi amma da sunan Allah.
فإن أمسك عليك فأدركته حيا فاذبحه.
Idan ka tura wannan karen, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya karen ya kamo dabbar da ka tura shi, ka shuna shi ya kamo maka zomo, da ya ce bismillah kai shuna masa ya tafi, sai ya kamo zoman. Da ya zo da zoman, sai zoman ya zamanto kuma me da ransa. Manzo Allah ya ce duk yadda ya kawo maka shi to ka yanka.
فاذبحه.
An fahimta? Sharaɗi na biyu ko kuma hanya ta biyu. Ta farko ka aike shi da sunan Allah. Hanya ta biyu ka kama shi ka yanka bayan ya zo. Bayan an kama, ka kama shi ka yanka, shine fazbahu, sai ka yanka. Na uku, to wannan shine ka'ida.
نعم.
Ka'ida ta farko, in ka kawo shi da rai, Annabi ce ka yanka shi. Fa in adaraktahu hayyan, in ka ga ya kamo maka abin da ka tura shi ya farauta, abin yana raye, Annabi ya ce fazbahu, to ka yanka, karɓi ka yanka.
نعم.
Hal an gane? Matsaloli ne zai kawo a cikin hadisin da yawa. Na ɗaya kenan.
وإن أدركته قد قتل ولم يأكل منه فكله.
Idan ka samu da kai bismillah ka cuna karen sai ya kamo dabbar, amma kan ya ƙaraso da ita gurin ka ta mutu. Shine ƙatƙatala.
نعم.
An fahimta? Ya mutu. Wancan aka ce in yana raye ka kama kai me ka yanka. To yanzu ya kawo maka zoman, amma zoman ya mutu. To akwai abu guda biyu a nan. Abin da za ka lura shi na ɗaya,
ولم يأكل منه.
In dai karen bai gatsa ya ci namansa ba,
فكله.
To ka ci wannan zoman ko ka ci wannan dabbar. Amma in har ya wa in wajatta, idan ka samu kenan ya gatsa kuma ya ci sannan ya mutu, to kada ka ci. Domin kansa ya kamowa ba kai ya kamowa ba. An fahimta? Amma in ya kamo ya zo da shi da rai ya kawo maka, ana ce karɓi ka yanka, naka ne. In ya kamo ya kawo maka shi da rai a mace, da ya kawo maka shi a mace, amma kuma cikin ikon Allah sai ka samu wato ya mutu amma bai ci ba, to naka ne. Idan ko kaga har ya gatsa ya ci, to ka bar masa nasa ne, wanda ya zama haramun a wajenka. Allah ya sa an gane. Uku kenan.
وإن وجدت مع كلبك كلبا غيره.
Idan ka aika karanka, farko ka tura shi da bismillah, ka tuna shi dabbar da kake so ya kama, sai ka je ka tarar ya kama dabbar, amma wani karen shi ma na wani can daban shi ma ya cuno nasa, sun yi tarayya cikin kama wannan dabbar.
نعم. وقد قتل.
Falata, kuma sai ka samu dabbar da suka kamo ta mutu. An fahimta? Dabbar da suka kamo ta mutu. Annabi ce falata akul, to kakka ci wannan. A ga hali biyu an hana ka cin dabbar da dabbar ka ta kamo maka wadda ta yi farauta. In dai ka samu ta kama amma ta mutu, za ka iya ci in bai ci ba. Idan ya fara ci ka tarar ta mutu, to kar ka ci, ta haramta gare ka. Idan ba shi kaɗai ya kamo ba, tare da wata dabbar suka haɗu kuma aka samu dabbar ta mutu, to kar ka ci. Me yasa?
فإنك لا تدري أيهما قتله.
Dan kai baka san wanne karen ne ya kama wannan dabbar da ka tuna ba. Ta yiwu karenka ne ya riga me kamawa, ta yiwu karen wancan ne ya me ya kamo. Saboda haka ba mu magana ka ci. Dan Allah an fahimta? Ai ce aka illa ma zakkaito.
نعم.
To ai kuma karanka shine wannan yankan da ka tura. To ka tura shi amma baka sani ba shine ya ci ko wancan karen ne ya kama dabbar. Karanka ne fi ƙarfin sa ya buge ya ƙwace. To kada ka ci. Hali biyu kenan wanda ba za ka ci ba.
نعم. نعم. وإن رميت بسهمك.
To wannan an gama da dabba wadda za ka yi farauta da ita. To ana yin farauta da makami kamar bindiga. Ai za a ga maharba suna amfani da me bindigarsu wadda ake farautar dabba da ita. To ko bindiga ko kuma kibiya ko mashi. To idan ka harba, nau'i na biyu da ake farauta da su. To idan ka harba
بسهمك
da mashinka,
فاذكر اسم الله تعالى.
In za ka yi harbin ka ce bismillah, sai ka taɓe ka saki gwafar ko ka saki basusa ko bindiga ko kibiyar, sai ka harba, ta ma ta tafi da sunan Allah. To duk abin da ta caka shi ma ga hukuncinsa.
نعم. فإن غاب عنك يوما فلم تجد فيه إلا أثر سهمك فكل إن شئت.
Idan ka harbi dabba ka tabbatar ka same ta, amma tana da ƙarfin rai, ta dinga shawagi, ta dinga shawagi, ka gama neman ka a yau ɗin nan baka ganta ba.
نعم.
Ai zai iya yiwa haka, amma kana harbanta sai ta yo ƙasa ta faɗo tim, sawa'un ta zo a mace sawa'un da ranta, in dai kai ka harbe ta da sunan Allah, wannan dabba ta kace, ko ta zo da rai ko ta mutu, kawai zaka ci gasa a baka ka ci. Ya Allah, an fahimta? To amma da ka harbe ta gaba anka, sai ta bace daga wajenka, ka neme ta ka rasa. An fahimta? Tsawon yininka ka nemi wannan dabbar, gashi dai kibiyar ka ce a jikinta, amma ka neme ta ka rasa. Falam tajid fihi illa asara sahamika. Ƙarshe kana ta nema, kana ta nema, Baka samu ba, sai ka samu daga cinya sai kibiyarka a jiki, ragowar gangan jikin babu.
نعم.
An fahimta? Iya wannan inda ka harba din nata, gefen fuka-fukinta ne ko cinyarta ce, iya ka samu tare da mashinka. Annabi ya ce in ka ga dama ka gasa wannan cinyar ka ci. In ka ga dama ka gasa, domin ai cinyar ta me ta mutu, kuma me ya kashe ta? Wannan harbin naka. Saboda ta halatta, zakaitun din kenan.
نعم. وإن وجدته غريقا في الماء فلا تأكل.
Amma idan ka harbi wannan tsuntsuwar ko wannan ɓaunas ko wannan jakin dawan, ka tabbatar ka same shi ya ruga uku je ya ɓace maka, ka ci gaba da tafiya har gari ya waye, sai ka zo ka samu ko gashi ya faɗa a cikin ruwa a mace, ga kibiyar ka a jikinsa kuma gashi a ruwa. Annabi ce karkaci. Wai me yasa? Madalla, la'alla ba zafin kibiyarka ya kashe shi ba, wannan haɗuwar ruwa da mikin ita ta kashe shi. Shi yasa za a ga malamai in sun yanka dabba za a ce a yi nesa da ita daga inda ruwa yake. Kada ku zuba wa dabba ruwa matuƙar ba ta mutu ba, kamar yadda ake yi a mayanka. Ana yanka sai a bita da ruwa. To ta yi zafi da miki na wannan ruwan shine zai sanadiyar mutuwar, ba wai majinatar aka yanka ba. Allah sa kun gane. Dabbar da aka yanka ba a sa mata ruwa sai an tabbatar ta me ta mutu. Kisa da ka harbi dabbar ka kaga ya halatta ka ci kai ka, amma in ka ganta a ruwa saboda me zato na cewa watakila ta mutu ne a cikin ruwan sanadiyar me makarar ruwa da ta samu, to sai ta zamanto ta haramta a gare ka.
نعم.
Saboda me naɗi hatu kenan yadda ake faɗa.
فلا تأكل.
Annabi ya ce wannan dabbar in ka ganta karkaci, duk dabbar da ka samu irin haka karkaci.
متفق عليه.
Wa Buhari da Muslim suka rawaici wannan hadisin, domin sharadi Allah tabaraka ta'ala cewa illa ma zakkaitu hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri ko wa ma uhilla li ghairi llahi bi, sai ce me wal munhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu. Sai Allah ya faɗa wa ma akala sabu illa ma zakkaitum, sai wadda aka tura dabba da sunan Allah shine ma'anar yankanta. To idan kuka yi nadihatu wadda zan faɗa wadda aka harba, amma ba harbin ne ya kashe ta ba, wani abu ne daban ya kashe ta, ba wannan abin da aka sa mata ba ne a ciki ya kashe ta, to haramun ne ka ci wannan dabba. Shi yasa dabbar da ruwa ne ya kashe ta, ko bugun ta kai mauquzatu, a wannan ɗihatu bugun ta kai, ko dukan ta akai, ko kibiyar da aka harbe ta ce maimakon kibiyar ta same ta sai gefen kotar ya same ta ya buge ta ta mutu, ita ma bai halatta a ci ba. Ko a sa ne aka buga masa katako ya faɗi ya mutu, bai halatta a ci ba, baya halatta.
نعم.
Na'am.
متفق عليه.
Shi yasa wannan hadisin Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin, sai dai lafazin na Imam Muslim ne. Shi yasa wanda duk ya sami karansa ya kama dabba, ya same ta kuma a raye, karen bai ci ba, to ya halatta a ci, saboda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga dabbar da kuka tura ta taimako farauta ta kamo. Allah tabaraka ta'ala ya ce kwa iya ci daga wannan, kwa iya ci daga wannan. In kuwa aka kamo katarar ta mutu amma bai gatsa ta ya ci ba, wannan ya halatta ka ci. In ko katarar ya gatsa dabbar har ya ci, to bai halatta ka ci wannan dabbar ba, kansa ya kamowa. In ko da dabbar ka da ka tura da karanka da wani kare na wani suka yi tarayya wajen kama dabba, kuma ka zo ka tarar da dabbar a mace, wannan dabba bai halatta ka ci ta ba. Allah ya sa an fahimta. To mu je.
وعن عدي رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Adiyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce:
سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيد المعراض.
Na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Farauta akan dabbar da yake an buge ta da wato an harbe ta da tsinin mashi ko kibiya, an harbe ta da wannan.
فقال
Sai manzo Allah sallama ya ce,
إذا أصبت بحده فكل.
In dai da tsinin mashin ka ne ya cake ta ta mutu, lokaci.
نعم. وإذا أصبت بعرضه
Amma inda gefe ne, da gefe, gefen mashin, ƙota kenan, aka buge ta, zafin bugun ƙotan ne ya kashe ta. Manzo sallama ya ce fa innahu Wannan ita ce mauquzatu kenan.
فإنه وقيس. ولا
Waqizu ita ce mauquzatu, wal mauquzatu, wanda gefen mashi ya kashe ko ƙotan mashi ta kashe, to ba za ku ci ba, in ji annabi. Allah ya ce wannan haramun ne a ci wannan dabbar, domin ba yanka ta aka yi ba, baya kuma cikin abin da ake farauta da shi. Shi wannan gefen ko ƙotar da kibiyar ake yi, ruwan kibiyar. Shi komai musulunci sai da ya tsara mana komai, sai da aka gaya maka ga yadda za ka yi abinda habban ɗaki ba ƙyale kawai, sai da aka gaya maka yadda za ka yi shi, ballantana abinda za ka ci, wanda sufaye suna cewa kul ma shi ita fa misluhu ta'mal, ci duk abin da kaga dama irinsa za ka aikata. In kaga kana nishaɗi cikin bin Allah, halal kake ci. In kaga kana kasa bin Allah, haram ce ta ma tasiri a zuci. Inna Allah ta'ala ya dayyibun la yaqbalu illa ba ya zuwa da zaka yi. Shi yasa su suka ce kul ma shi ita fa mislu, ci abin da kaga dama irin wannan abin zaka yi. Sai ƙoƙari ka nemi halaliya, yi ƙoƙari ka ci halal, ka ci halal.
ولا تأكل.
Manzo Allah ce to irin wannan dabbal mauquza kada ku sake ku ci ta. Shi yasa la yahillu aklul mawqus, duk dabbar da gefen kibiya ko gefen wato maharbi, ba dutsen gwafan ne ya harbe ta ba, danƙon ne ko ƙotar ta fusge ta je ta buge ta, ta same ta ta mutu, to wannan ba a ci ta ba, ita ce mauquza. Ita ce mauquza, baya halatta a ci.
رواه البخاري.
Al-Imam al-Bukhari shi ya rawaici wannan hadisin.
وعن أبي ثعلبة عن النبي صلى الله
Daga Abi Sa'alabata, Allah ya ƙare da a gare shi, Abu Sa'alabata yake cewa
إذا رميت بسهمك
fagaba anka
فأدركته فكل ما لم ينتن.
To kaji wani ƙari akan wancan hadisin. Ka harbi shahu ko ka harbi gaggafa ko mikiya da kibiyarka sai ta ɓace tsawon kwana ɗaya baka ganta ba. Ka yi la'asar kawai sai ga mikiyar taka ka tsince ta, ga kuma kibiyarka a jiki. Kaga yana tabbatar maka da cewa me kai wannan kibiyar taka ce ta harbe ta. Kamar misali mutum zai yi harbi sai ya daga kibiya sama ya yi bismillah, bai san abin da zai harba ba, har ba ta sama. To wannan kibiyar in ta dawo sai ta cake gaggafa sai ta faɗo. Ka taho kana tafiya kana tafiya baka ga inda kibiyar ka ta faɗa ba, ko sai ganta a jikin gaggafa ga ta kuma har ta tsiyaye ta mutu. Annabi sallama ya ce ka iya cin wannan dabbar amma da sharaɗi ɗaya, malam yantun, in dai naman ta bai fara wari ba. An fahimta? In naman ya fara wari ai ta zama me mushe kenan. Amma in san da ka cake ta kai baka san abin da zaka harba ba, ka harba kibiyar sama ta tafi ta je ta fada kan abin da za ta fada ta cake shi, sai da gari ya waye yamma ta yi ka zo ka tar da shi, shikenan dai ka yi bismillah ka ɗauki abin ka ci. In cinyar ka samu ta ishe ka sai ka ɗauka ka kasa cinyar ka ka cinye. In ko ka samu dabbar ma har ta fara wari, annabi ya ce ka ku ci, dan ta zama mushe. Domin in dai nama ya fara wari waɗansu jarasim da ƙwayoyin cuta sun me sun shige shi. Ko da wanda ba a yanka, yanzu wanda yake mahauci ya isa mahauci, in dai dabba mushe ce aka yanka, in ya ci sai ya gane nama. In dai mahauci ya riƙa ya zama ya tabbata shi mahauci ne, wallahi in ka bashi naman mushe ya ci sai ya gane. Zai gaya maka wannan mushe ce gaskiya ba yanka ta aka yi ba. Eh, ko ka tambaye su gobe in ka je mai yanka ka tambaya. In dai mushen ce kai ko yanka ta kai in ta yi mushe ka yanka ka kawo kasuwa suna ganewa. Eh?
Haka yake ba.
Yawwa. Eh?
Mun sha gani abu ba.
Au kama sha gani.
Haka yake.
Kawo ta haka suna duba.
Sai ce mushe ne, yanka shi aka yi, sai bayan ya mutu aka yanka. Suna ganewa, kuma in ka je ka tambaye su ka ce. So da ka in dai ka harba da dabbarka ta fara wari, ka zo ka gani, annabi ya ce kakkaci, saboda ƙwayoyin cuta akwai a jikinsa. In buge dabba aka yi ta mutu, baya halatta a ci namanta. Ce ai dama ta farauta ce, ka buge ta da katako, baya halatta ka ci, sai dai in dama da niyyar farauta, kuma katako baya cikin abin da ake farauta da shi. Allah ya sa an fahimta, Allah ya sa an gane, Allah ya ba mu fahimta.
أخرجه مسلم.
Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. To sai mu kwana ana. Na'am.
Kamar wannan mawquza, akuya ko irin kaza haka, a zo a buge ta da mashin. A ce a kawo wuƙa, a kawo wuƙa.
Baya halatta, baya halatta. Ai ba wannan yankan ne ya kashe ta ba. Ko yankan ne ya kashe ta? Ko kun batta me za ta yi? Mutuwa za ta yi. Yawa kuza ce.
Ko kafin da wata aka yi.
Ala gafarta mala. To dama in ta mutu za ku yanka ne? Ai abin da ake yi kenan ko? Kokari ake yi sai a yanka, da an buge ta sai a nemo wuka a ce bara a yanka. Ba daidai ba ne ba. Ai wannan bugun shi ne ne shi ya kashe ta. Bismillah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillah rahmanir rahim.
نعم. ويقلب لجنبه في الغسل.
To.
أحسن.
To ai shine ai namiji ya wanke matarsa ko an gama da shi. Wato wala yukhallaqu sha'rahu wa yu'saru badanahu asaran raqiqan ko rafiqan, wa in wadi'a wudu'a salati fa hasanun wa laysa biwajibin, wa yuqallibu li janbihi fil ghusli ahsan. Ai an gama da wannan, ai wanke shi gefensa na ɓarin dama, wa in ajlasa fa zalika wasi'un. Wannan an zaunar da shi yafi. Wannan shine abin da aka tsaya a babu. Ai nan ne yawwa.
بسم الله الرحمن
To bismillahir rahmanir rahim.
ولا بأس بغسل أحد الزوجين صاحبه من
Ba laifi, ba laifi ɗaya daga cikin ma'aurata in ya mutu to ya zamana ɗayan ya wanke shi.
نعم.
Wannan haka aka fi so. Kuma ko da wasiya fa kai, wane zai mun wanka in na mutu, to yanzu matarka ta ce ita za ta ɗauka gabaran yin wankar, to ta fi wannan wasicin kuma.
نعم.
Ko kuma kai matarka ta ce ‘yan uwanta ko babarta ko waye zai mata wanka, sai ka ce a'a ni zan wanke a bata, ko dai ku zubo min ruwa ‘yan uwanta, to wannan ya halatta. Haka ma aka fi so namiji ya wanke matarsa, matarsa ta wanke mijinta. Wannan shine abin da aka fi so, min gairi daruratin, in ba akwai wata darura ba.
نعم.
In ba akwai wata darura ba.
نعم.
Bari matar mutum ko mijin mace, to ana gabatar da shi akan sauran 'yan uwansa, kamar yadda aka faɗa, ko da wasiya akai.
نعم.
An gane? Kuma fa auren ko ɓataccen aure ne, ko da ɓataccen aure kuka yi da ita, ta ce ita ce za ta wanke ka yafi, matuƙar dai auren ingatacce ne.
نعم.
Kai au fasidan ma, ko da auren ɓatacce ne. An fahimta?
والمرأة تموت في السفر.
To.
لا نساء معها.
Idan mace ana halin tafiya da maza a cikin ayari, sai mutuwa ta riske ta. An fahimta? La ba ‘yan uwanta mata a cikin maza ne halin tafiya, kuma sai ajali ya kama ta.
نساء معها. ولا ذو محرم.
Ba miji wani muharraminta ko ɗan uwanta ko ƙaninta ko wanta ko shaƙiƙinta, babu shi.
نعم. فلييمم.
فليمم رجل وجهها وكفيها.
Allahu akbar. To a wannan lokacin ya halatta a samu mutumin kirki da ake zaton mutumin kirki ne a cikin ayaran, wanda ya fi kowa salaha da nagarta a zahiri a wajensu, sai su sa shi ya yi mata alwala amma a fuska da hannunta. Shi ne ayyan mim ɗin, shi ne alwala. Ai taimama matsayinta alwala ce. Ayi aka ce ayi taimama ana nufin ayi me? A wanke fuska da me? Iya hannu, ai nan ne taimama. Iya nan zai shafa mata. Falyuyammim, sai ya mata shafa a fuskarta da iya gwiwa hannunta, amma ba zai taɓa sauran jikinta ba, saboda har tana gawar al'aura ce kuma tsaraici ce. Shi yasa a daina kawo gawa mutane suna daƙubarta suna sa hannu wai za a juya ta gabas. Haka za ga mutane suna ganganci. Za a zo a yi sallah an ajiye gawa ta mace, kawai sai ga mutane a juya ta, sai wannan ya daƙuma, wannan ya daƙuma, wai a ce za a juya ta. To baya halatta, baya halatta. Cewa aka yi a samu rajulin mutumin kirki in ba kowa nata ya wanke shafa mata fuska da hannu a matsayin alwala ko taimama, amma kai ya taɓa mata jiki. Yanzu a cikin kabarin ma an zo wani ne yake zuwa ma ya kamo ta a sa ta a cikin kabari da shi. Yadda take a raye cikin tsaraici haka tsaraicin ta yake bayan mutuwarta. Shi yasa in aka zo za a wanke gawa za a ga inda aka fi ƙoƙarin a rufe al'auran mutum. In mace ce a rufe daga kirjinta zuwa gwiwarta sai a yi mata wanka. Ba cille mutum ake a tsaraita shi ba. Shekara 10 da ta wuce ai mun koyar da wankan gawan nan da yadda ake sa likkafani a gidaje.
ولو كان الميت رجلا يمم النساء.
Idan kuma namiji ne a cikin mata, Allah ya kaddara masa rasuwa, Allah ya kiyaye mutum ya mutu a hannun mata. Ya mutu kuma ba dan uwa gaba ba dan uwa baya, ba mata ba ɗa ba ɗan ɗa ba kowa sai shi kadai, kuma sai gungun mata. Sai kaga kuka ma kadai ya ishe binne shi. Saboda haka to in irin wannan ta faru, kada matar da ta taba shi ce za ta yi masa wanka, ba haƙƙinta ba ne, ba haƙƙinta ba ne. Sai a samu wata mai nutsuwa a cikin su wadda gaba ta fi salaha, sai a sa ta wanke masa fuska da tafukansa. Shi ina iya nan gurin shine taimakon da za a yi masa. To wani Allah ji kanka kuma bawan Allah nan muka yi shikenan, sai a haƙa rami abin ne shi shikenan, ko su tafiya su su baka. Ko wanda suke mutuwa a dokar daji, ɓangariyar dokar daji, a yo a sallah ai me zai hana ba za a yi masa sallah ba? Ya halatta mata su yi wa mutum sallah, amma ba jami'i ba. Ai mace suna yin sallar gawa, ya halatta mace ta yi sallar gawa, ba laifi ba ne. Imamu Shafi'i da ya yi wafati sai da kai shi ƙofar gidan sai da tuna Nafisa, sannan ta zo ta yi masa sallah. Saboda ba laifi ba ne ba.
إن لم يكن معهن رجل.
In dai ba wani namiji da zai iya wanke wannan namijin,
ولا امرأة من محارمه.
ba wata mace a cikin maharramansa.
فإن كانت امرأة من محارمه غسلته.
Idan ko akwai mace yassa ce ko ƙanwarsa, ƙanwar uwarsa ko ya uwarsa, ko ƴarsa ko ƴar ɗansa, kaga muharramansa ne.
وسترت عورته.
To musulunci ya ce to ita kaɗai ya halatta ta wanke shi, amma ta rikubance masa al'aurarsa. Wa hal satarahu auratahu tawilani, malamin mutum da ce ta suturce al'aurar ko ba sai ta suturce ba tunda muharraminta ne, to a suturce al'aurarsa. Shi yasa shi nan malam ya zabi wa satarat auratuhu, dolanta sai za suturce masa al'aura.
وإن كان مع المرأة الميتة ذو محرم غسلها.
Idan kuma akwai namiji wanda mace ta mutu maharraminta ne, ma'ana maharrami wanda ba zai aure ta ba, ko da za su rage daga shi sai ita, kamar yarka, kamar yarka, kamar kanwarka, kamar kanwar uwa, kamar yar uwa misali, wannan maharrama ce, kamar yar ɗanka, kamar yar yarka, duk wayannan maharramanka ne da in ka rage a duniya sun kai mata 70 da suke zama maharramai naka, sun haramta gare ka, sun kai guda 70. To in zai zama to daga kai sai su a duniya ba aure tsakanin kai da su, to irin wannan in ya rage daga kai sai su mace ce, to ya halatta ka wanke ta.
Kai mata wanka, amma ya za ka yi mata wankan?
من فوق ثوب.
Da tufafi a jikinta, ba tsaraita ta za ka yi kana shafar jikinta ba.
نعم.
Da kayanta.
يستر جميع جسده.
Kaji ba, za a suturce gaba ɗaya jikinta, sannan kai ma ka sami leda ko safa ka sa a tafin hannunka ka tsarkake ta. Saboda shi sanda mutum ya mutu lalle ana so a tsarkake masa al'aurarsa. La'alla wani kafin ya mutu yayi bayan gida, la'alla wani fitsari ya fita, la'alla wani magagin mutuwa da jini da waye, zaka ga abubuwa dai gashi nan da yawa wanda Allah yake nuna kaskancin ɗan adam, cewa kai ba kawai ba ne. Ka je ka ga mutum zai mutu ana fusko numfashinsa, yana kashi, yana kaza, yana shi yasa ake son makusancin mamaci su zama a kusa da shi, kamar yadda muka yi babun da ya gabata, in mutum ya zo muhutala ya za a yi masa, saboda tsaraici ne. To kuma da zarar ya mutu, abin da aka fi buƙata makusantansa su zo kansa har sai an suturta shi, har sai an suturta shi.
نعم. ويستحب أن يكفن الميت في وتر.
An so, to sai mu tashi a nan gurin ko? Yawwa, sai mu tashi wa yustabu an yi kafana, ya za a sa masa likafani nan in ya mutu ne da za a yi masa wanka. An ga wani da za a yi wanka, a wanke shi gefen dama daban kamar yadda ake wankan janaba, gefen hagu daban kamar yadda ake wankan juma'a, sai kuma a zo a ajiye shi. In ba zai yi wannan ba, to a zaunar da shi dan darya. Daga da zarar mutum ya mutu, ko ina na jikinsa yana iya motsawa. Shi yasa in hannunsa yana a rufe, to a buɗe hannun. In idonsa yana buɗe, a yi ƙoƙari a rufe shi. In ya ɗau wani lokaci iska ta shiga, to gaba ɗaya jijiyoyin za su daina aiki sai su ƙame. Saboda duk abin da yake a iya yadda yake, to a haka ne ba za a iya miƙar da shi ba. Kisa da zarar mutum ya mutu ake ƙoƙari sai a miƙar da ƙafafunsa, sai a haɗe manyan ƴan yatsunsa, sai a ɗaure. Buzu ya ce kai mutum arne ne, ya ce wai ya mutu ma sai an tattaure shi, ya mutu ma sai an ɗaɗɗaure shi, saboda ya san sharrin ɗan adam. Kada ma ya je wa wala kirin ne gaddama ne ko eh so sai an ɗaɗɗaure wa wala kirin shi ba, sannan za a kai shi. In ji buzu. To sai a miƙar da gaɓoɓin jikin nasa, a miƙar da hannayensa duka, sannan a rufe masa idanu. In ba haka ba aka ɗau wani lokaci, to a haka zai zauna. Sai a samu auduga a toshe hancin, saboda iska za ta fita kuma ba zai iya fito da ita ba. To ba a ɗau wani lokaci sai cikin ya kumbura. Shi yasa in mutum ya mutu ba mutane a gurin, ya ɗau lokaci, za a zo a tadda shi ya kumbura, ya suntuma, saboda ko ta ina iska ta shiga. In iskar ta gama fafakewa a ciki ya gama cika, to sai ya fashi. To wannan fashewar da zai kuma kar ka so ka ji gurin, kar ka so ka ji. To shi yasa mutum ya mutu sai yake wannan kumburin. In ya kwana biyu ba a toshe hanci ba, ba a toshe kunne ba, inda ba a rufe baki ba, inda iska za ta shiga, to iska za ta yi ta shiga. To shi yasa ba ɗau lokaci sai ga duk mutum ya kukumbura, ya kukumbura, saboda iskar take huda shi, tana buɗa shi. To da an shiga cikin ƙasa kuma dama yanzu zafin ƙasa da wane ne na ƙasa da waye sai kumbura mutum, shikenan kwana 3 ko 7. Manzo sallama ce farko abin da yake fara fashewa a jikin mutum daga farjinsa sai cikinsa, su ne suke fara bindiga a cikin kabari. Farji da ciki su suke fashewa, su ne farkon abin da tsutsa take fara ci. Kuma su ake raja akan komai, komai akan su ake ta yi. To su Allah yake fara danka mai da su ba komai ba. Daga nan kuma sai rago jiki a ita zaizayewa, ita zaizayewa, ita zaizayewa, kuma har a zo a zazzage kuma ya zama babu komai sai kashin, illa zanabar a janabin zanabi, sai wannan kashin kawai shi kenan, wannan sikeletan kashin shi kadai zai rage kenan. Shi ma aka zo daga nan ya matse ya diddige, a matsar da kai a kwaso a zuba wani, sai a ɗora wani a kanka, shi kenan. Kuma kai ne dai yanzu naman ne da tsokaci yanzu an fito da ita an mai da wani gurin, kai kuma kai ne a sama. Ya gani wani ya zo ya wuce ta makabarta, wani ya zo ya wuce, kana ji kana gani Allah duk komai ake, kana gani kana ji kawai. Shi yasa wasu ke tuma akwai maganar tanasukhul arwahi, sai yana ji yana gani gashi nan komai an mai da shi ma bangon gini kawai, an ɗebo ƙasar an yi bulan ƙasa da kai. Daga nan zuwa tsohon gida da wajen masallaci ba makabarta bace ba, yanzu ba gidaje ba ne a gurin, daidai kan inda wani yake wataƙila tukunyan masan wani ce. Kashi baya narkewa, shi wannan kashin yana nan, kashin gadon baya ne, iya katsance ne baya gushewa. A dan wajen kokon kan naka wataƙila tukunyar masan wani ce a daidai kanka.
Aka saka a gashin daga nan zuwa masallacin Madina shekara 15 nan da ta wuce, duk kaburbura ne gurin. Ko duk anan aka yi gidajen ga suna daidai inda aka daidaita ka, aka gicca ka, aka saka wani ya zo kuma nan ne wajen kashinsa. An gyara gurin, an masa gyara, ana yake kashi, ana yake kashi. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah. Allah yana gamawa da ɗan adam ne ya nuna masa cewa shi ba komai bane. Ya sa mutum ya kiyaye Allah. Duk abin da zaka yi iya wannan rayuwar da wannan jikin ne shi kaɗai kake yi wannan wahala. To ɗan taƙi ne kaɗan, in an je an duba baya nan, in aka koma cikin ƙasar aka buɗe su ma ba za a ganka ba. In kenan, amma kai kana gani. Yanzu wataƙila nan wannan ƙasar taka da aka yi gurin ya zama an kwashe ta, an zo haƙa, an yi foundation, an fito da kai, wani ce da Allah haɗa mun da ya yi mun siminti. Shi kenan, wata gangan ɓarin jikinka ce. Pat an yaɓe ka a jikin bango, an ka plaster an yi, kana ta ji shekara 100 kana wani zai to shi rushewa ma za a Allah ɗaya biyu wannan a fita da shi. Kana ji a zubar da kai a daji a yi maka gashi nan ka Allah zai ta jijjiga ka baka sani ba. Yasa dai ka tsaya ka ba Allah. Ka tsaya ka ba Allah, Allah yana tare da kai. Allah ya samu gama lafiya. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Mai jikin ka ya mutu? Ai in ka ga wanda ba a yi haka ba, annabi ne ko wali. Shikenan kawai. Allah ya yi alkawari ƙasa ba za ta ci jikin annabawa ba, to sai kuma zaɓaɓɓu daga cikin bayansa. Sai ka duba ya tare da mutum yadda yake haka yake. Annabi Allah ƙasa ba ta cin namansa. Amma in ba kai ba, min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa fiha nukhrijukum, ba makama akar makallahu ai. Ba magana. Nan kabarin naka sai ya zo ya baje Allah. Ya zama hanya. Sai ba dai makabarta wace nan shekara kaza ana kaza, to in ka zo shekara 100 sai ga kuma gurin ya zama hanya, an mai ba makabartar bane ba. Mutane sun gama cinye shi. In kenan ta zama labari a to bismillah mu karasa.
بسم الله.
To bismillah rahmanir rahim.
نعم. وعن ابي هريره رضي الله
Na kwana. To muna cikin kitabul ma'murat, babu amru wulatul umuri bir rifqi bir ayati. Babu da yake bayani akan mutane ko shugabanni su tausaya wa talakawa, su tausaya wa mabiyansu.
وعن ابي
Daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, yace
قال رسول الله صلى الله
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce
كانت بنو اسرائيل تسوسهم الانبياء.
Ai jama'ar banu Isra'ila annabawa ne suke kula da al'amuransu, ma'ana tasusuhum tasulihahum. Annabawa ne suke getta musu lamari. Ma'anar siyasa ai ita ce mai alƙiyamu bi masalihil umma. Ma'anar siyasa tsayawa da maslahohin al'umma. Shi yasa tafi mulkin soja. Amma kuma mu yanzu sai mu ce gwanda mulkin soja. Da ya mulkin soja da an yi abubuwa na cin gaba da nasarori da alherai a rayuwa, amma ko tun daga siyasa zuwa yau wani alfanu ta? To da siyasa gyara maslahohin al'umma, alkiyamu bi masalihil ummati. To annabawan banu Isra'ila su suke kula, suke gyara al'amarin banu Isra'ila.
كلما هلك نبي
Halafahu nabiyyu, da zarar annabi halaka anan yana nufin mata. Da zarar annabi yayi wafati sai Allah ya halicci wani annabin.
وإنه لا نبي بعد.
La nabiyya.
لا نبي.
To ni ina gaya muku bayan ni babu wani annabi. Ana khatimun nabiyina. Eh, ina gaya muku wannan ni ne ƙarshen annabawan Allah.
نعم. وسيكون بعدي
Khulafa'un, za a samu mamaya halifofi bayana.
فيكثرون.
Za su yawa.
قالوا
Sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, To me zaka umarce mu a lokacin?
وما تأمرنا؟
Wani halifan ka ne, wani ma ya ce halifa ne, wani ma ya ce halifa ne. Da wa zaka umarce mu?
قال أوفوا.
Sai manzo Allah ya ce fu ko aufu din yayi a wata ruwayar.
نعم.
Fu bi bai'atil awwal fal awwal, wanda duk kuka karɓi ahadinsa to ku tsaya akan wannan ahadin. Ka karɓi ahadin Shehu Tijjani, ba kai ba fita daga wannan tsarin na Shehu Tijjani, in ji manzon Allah. In dai ka cappa ka karɓa to babu fita.
Ka yi bai'a za ka ba Allah akan wannan tsarin, to ka fita daga wannan tsarin, ka tsaya a kai.
نعم.
Uduhum haqqan, ku ba su haƙƙinsu. Istighfari ɗari sati a ɗari da suka ce maka ka tsaya a nan, duk abin da ya saba wa annabi ka bar shi. Sun ɗora ka kai, sun baka tsari, wannan shine bin haƙƙin nasu. Misali, was'alullaha, Kuma ku roki Allah gare su abin da yake tare da ku.
الله الذي لكم.
In ko zaka ce akan shugabanni, wane yana da'awa a baya a zamanin tabi'ai da aka taho, wane yana da'awa shi halifa ne, kamar abin da ya faru da su Yazidu da su Sayyidina Al-Husainu ko da su Amr bin Al-Asi, wane yana shi halifa ne, wane yana shi halifa ne. To wanda duk kai cappa da shi, to ka tsaya a ƙarƙashin sa, ka tsaya banda raba kafa.
نعم. فإن الله سائلهم عما استرعاهم.
Duk waɗannan shugabannin da suke cewa su shugabanni ne, Allah sai ya tsiye su, ya tambaye su kan kiwon da ya ba su. Rawahu Muslim. Muslim ya fitar da wannan hadisin. Ce sa dan an baka monita a aji, to Allah zai tambaye ka. An baka principal a makaranta, to ka kiyaye. Daga JS1 zuwa SS3 ɗin nan Allah zai tambaye ka. Yawwa, duk abin da aka baka amana. Ah, to mutum ya ɗauko ɗansa, rayuwarsa, makwafinsa ya ɗauka ya danƙa maka, kuma ka cuce shi, ka ce Allah zai ƙyale ka kai? Allah ba zai baka ba. Duk yadda za ka yi, kai abin da ya dace kamar ɗanka. Amana ce. Mutum da ya kama ɗanka, ɗansa, to ya yadda ɗan ya zama irinka, shi yasa ya kama ka shi. Shi yasa to yi iya ƙoƙarinka akan ka kula masa da shi. Daga Ais bin Amr radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, yace
أنه دخل على عبيد الله
ya shiga wajen Ubaidullahi bin Ziyadin, sai ya ce da shi: ai bunayya, kai ɗana, kai ɗana, ni ɗin nan na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa
فقال له: أي نبي، أي بني، إني سمعت رسول إن شر الرعاء
al-khudamata, mafi sharri a cikin jagorori masu ci da zuci, wanda suke haɗama a cikin abin da suke nema.
نعم. نعم.
Eh, kaga mutum shi kaɗai ya tara tiriliyan kaza, biliyan kaza, ya rasa me zai daita. To wa'annan su ne sharrin shugabanni.
فإياك أن تكون منهم.
Kul ka zama daga cikin wannan shugabannin da sai dai su tara ba dai su ba da ba. Kul ka ku yanzu ko shugaban kaza aka baka, so ake sai ka tara, ka yi abu mai nauyi, in baka yi ba ma wannan kai matsiyaci ne, baka da ƙashin arziki. To ka kiyaya, kar ka zama shugaba ya zama to gina kanka kake ba gina al'umma ba.
متفق.
Buhari da Muslim suka rawaita hadisin.
وعن أبي مريم الأزدي.
Daga Abi Maryam al-Azdi, Allah ya kare da gare shi, yace Abi Maryama yace ga Sayyidina Muawiya, Allah ya kare da a gare shi, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa To.
أنه قال: سمعت رسول من ولاه الله شيئا من أمور المسلمين.
Duk mutumin da Allah ya jibinta masa wani abu a lamarin al'umman nan tawa,
نعم. فاحتجب دون حاجتهم.
Ya tsare da biyan bukatarsu, ya ƙi yadda bukatarsu ta biya, ya dakatar da su ga yadda zai a samu nasara, ya ƙi, saboda ba zai sami interest ɗinsa ba, saboda zai sami biyan bukatarsa ba, ya ƙi yadda a taimaki al'umma, ya tokare.
وخلتهم.
Da bukatarsu, abin da suke so.
نعم. وفقرهم.
Ya toshe musu hanya, talauci ya bazu a cikinsu, maimakon alheri da albarka ta baɗu. Yanzu ana cewa ba sanda aka fi tara kuɗi a wannan ƙasar irin wannan lokacin, amma ba sanda ake ganin bala'i da musiba irin wannan lokacin. Manzo Allah ya ce to wanda yayi haka ya shirya.
احتجب الله دون حاجته وقلته وفقره يوم القيامة.
To Ya tabbata ya tanadar wa kansa tsarewa daga samun biyan buƙata, tsarewa daga fita daga cikin kangi da bala'i a filin alkiyama. Gwargwadon yadda ka kuntata musu, gwargwadon yadda kai ma za ka ɗanɗana a filin alkiyama. Saboda duk sanda aka baka wata dama, yi ƙoƙari ka sauƙaƙa wa mutane su ji daɗi a lokacinka, su yi farin ciki a lokacinka, ka kyautata musu. Amma ka tsananta musu, to gwargwadon yadda Allah zai tsananta maka a duniya, a lahira. Ta yi a duniyar nan ka gama duk tsanantawar da kai ka tsananta, amma kuma kana nan sai rayuwar ta gagare ka. Ga kaɗin amma ba a faɗar ka, ga kaɗin amma sai ka zo ka wuce. Da in za ka wuce sai an ajiye sojoji, an ajiye 'yan sanda, an ajiye kaza, ana ta kuwa, ana jiniya. Amma wata ran ka zo ka wuce, da kai za mu zauna a cikin gosulan wallahi. Hanyar da baka gyara ta ba ta wuce a lokacin ka, ka kwashe kuɗin, yanzu ta zo ƙarshen ta, a cikin ta za a kashe ka.
Saboda hanya bata samu ba, gosulo ya yi yawa, kuma 'yan baranda da yara da ba a kai su makaranta ba, da yara da ba ku ba su sana'o'i ba, da ya sun taso, to duk wata mota mai kyau kuma a lokacin kuma ita za a farwa, dan su ne suke ganin sun zalunce su. Saboda to kana ciki inda ka faɗaɗa titin, ka saki kaza, an yi kaza, fit fit za ka zo ka wuce, ba wanda ya damu da kai, ko ba ka da buƙatar sai ka kulle mota, sai ka yi kaza, sai kai kaza, salin alin za ka zo ka yi wucewa ka nan, baka ɗauki kayan kowa ba. Sai na Umar yana kwance, wani ya zo zai kawo wasiƙa, ya same shi a bakin gari a kwance a kan yashi. Ya ce, da Allah malam, tambaya nake, ni baƙo ne. Ya ce, daga ina? Ya ce, daga ƙasa kaza. Me kai? Ya ce, gidan Amirul Mu'minin nake tambaya. Ya ce, gidan yana nan gurin da kayi nan kai kwana ka tambaya nan za a nuna maka. Yake ne sai tashe to yana zuwa ta Allah gidan Amirul, ce gashi ne gidan Amirul Mu'minin nan zaka, har ya zo. Yana zuwa kuma sai na Umar ya ce, to da Allah wajen Amirul Mu'minin za ka ce gashi nan zuwa, yanzu zai zo, ya dan fita kewaya. Dan sai na Umar ko ya da ɗan kayansa. Aka ce, to gashi nan. Ya ce, a ba kai na gani a bakin hanya ba? Ya ce, ni ne. To ai kai nake na ce, baka ce ni kake nema ba, gida na ka tambaya, gidan Aminu yana nuna maka ne. Eh, to ai ni ba kwanka ne. Yace, to maraba, me yake taba da kai? Yace, sarkin kasan mu ne. Yace, da gaske da gaske kai ne shugaban musulmi? Yace, ni ne mana. Da gaske kai ne? Yace eh. Yace, adalta fanimta. Yace, shikenan, kai adalci shi yasa hankalin kai kwanta. Amma mu namu ya isa ya fito haka, kafin ka gan shi ma protocol din ai da yawa. Amma ka yi adalci yasa ka zauna lafiya, yasa ka zauna lafiya, yasa mutum ya ƙoƙari ya kamanta a duk inda yake. Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu ikon kamantawa, Allah ya riko da hannu.
فجعل معاوية رجلا على حوائج الناس.
Shikenan da aka gaya Muawiya wannan da yake na Allah ne, sai ce to ya nada kwamishina kaza, ya nada advisor kaza, ya nada kaza. Lala duk wanda ya zo da buƙata kar a bari ta wuce ba a gabatar mun da ita ba. A zo da buƙatar ni kuma ana kawo ta zan yi approval, dan kada in zo ranar alkiyama Allah ya ce ni ma na matsa ba da ni ake ba. Duk wanda yana da damar da zai taimaki wani bai taimake shi ba, wallahi ranar alkiyama sai Allah ya saka wannan mutum. Sai ka zo da buƙatar kai ma Allah zai kautar da kai. In dai da yadda zaka taimake shi ya zo gaban ka, ka taimake shi ka ƙyale shi. Annabi cewa eh eh sa'ila walau ja'a ala farasin. Manzo Allah cewa wanda duk ya zo da buƙata wajen ku ko a doki yake, dan Allah ku taimaka. Annabi ya ce in kuna da shi ku bashi, ku bashi. Babu ruwanka cewa ai ƙarya yake, ai ba daidai yake ba, ai son zuciya, ba ruwanka. In kana da shi ka bashi. In ya zo da buƙata kana da ganin bukatar nan tasa ta kai a saurare shi, to ka tsaya ka saurare shi. Kuma wa qula lahu qawlan layyina, ka gaya masa kalma mai daɗi. In ba ka da abin da zaka, dan Allah ya haƙuri, wallahi sai dai haƙuri, amma dai ma haɗuwar lokacin masa kalma mai daɗi. Da alama da mu wata kanmu muke, kar kai masa haka. Wa amma sa'ila fala tanhar, kar kai musu haka. Amma duk wanda yake da wata buƙata a wajen wani na sama da kai, ya zo wajen ka yana so kai masa gada ya je kaki, to kai ma Allah zai tsinka gada ka ranar alkiyama. Kana ganin gaba a can tudun mun tsira, sai ka to sai a surba ka ka fada ciki. Ce a kai ma ba haka yi wani ba, haka zo ba kai ka riƙe fayil din a ofis ɗinka ba, ba kai ka yadda ya wuce ba, kai ka yadda kaza ba, kai ka yadda, kai ma ka ɗanɗana. Yasa duk wanda yake da ikon da zai taimaki wani ya samu dama to ya taimake shi, ya taimake shi. Duk sanda kake da dama da zaka taimaki wani aka zo da buƙata, to isauri kai har sai Allah ya maka gori. Ba wane ya ba na zo roƙonka ba lokaci kaza ka bani abinci ba ka bani ba. Allah yaushe kana Allah ina bawa ka nemi abinci ban baka ba. Allah ya ce wane ranar kaza lokaci kaza bai zo gurin ka nema ba? Eh, Allah ya zo. To ai da ka bashi da zaka gani ka bawa bashi ba. Yasa ayi ƙoƙari mutum ya zo da buƙata ka taimake shi, ka bashi. Allah ya lamunce mana, Allah ya ba mu ikon kyautatawa. Wannan muka yi na daidai Allah ya karɓa, wannan muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon riko da amanonin da aka ba mu, Allah ya ba mu ikon gabatar da amanar da aka ba mu yadda aka ba mu ita. Allah ya iya mana ya riko da hannun mu kasan mu, Allah ya zauna da ita lafiya, halin muke ciki Allah ya yi mana, Allah ya kara mana san manzon Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
wala.